Sirrin Fatiha ne da ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram da ake yin sa domin samun dukiya, domin samun gidan zama, domin samun jari, domin samun ɗaukaka gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mai rabo shi kaɗai, ita kaɗai za ta iya yin wannan sirrin. Idan ma ka san wannan sirrin a da baka yin sa, ya kamata ka rinka yin sa. Idan kuma baka sani ba, ya kamata ka tsaya ka saurara, ka ji abin da za a faɗa, kai ma ka je ka yi ko za ka dace. Masu bibiyar mu duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a share yan uwa su amfana. Izinin sirrin ayi wa Annabi salati, mu kuma ayi mana addu'a. Masu buƙatar magani na cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine wanda suke a Najeriya, akwai nambobi da muka ajiye daga ƙasa, za a iya mana magana domin neman maganin hawan jini, ciwon zuciya, ciwon koda, HIV, ciwon hanta, ciwon shuga, ciwon sanyi kowanne iri, sannan ciwon basir kowanne iri, da duk irin magungunan da lokaci ba zai ba mu damar mu bayyana muku su ba. Ku yi mana magana akan lambobinmu, alfarman manzon Allah za ku samu. Wanda suke a ƙasar Chadi za a same mu a Tukuro Jami'ar Kabir, ko a yi mana magana akan lambobinmu da muka ajiye na ƙasar Chadi. Wanda suke a Akara za a iya samun, a Ghana za a iya samun mu a Akara kasuwan Garba, ko a yi mana magana akan lambobin da muka ajiye na ƙasar Ghana. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiq illa billah wala haula wala quwwata illa billah aliyil azim. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Kowa ya san suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Ayar farko ana karanta ta 111, sai ka karanta ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, shi ma 111. Aya ta biyu ana karanta ta 112, sai a karanta ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram 112. Aya ta uku ana karanta ta 313, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram 313. Aya ta huɗu ana karanta ta 414. Aya ta biyar ana karanta ta 515. Aya ta shida ana karanta ta 616. Aya ta bakwai ana karanta ta 717. Ya hayyu ya qayyum din, ya zal jalali wal ikram, kowace aya kamar yadda muka yi bayani ta farko, haka za a bi ɗaya bayan ɗaya ana ƙara ɗaya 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 ɗin nan. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala kai tsawon sati kana yin wannan aikin. Idan lokacin da za ka yi aikin da daddare ne ko da safe ko da rana, duk za a iya yi. In lokacin da ake yin sallar farilla ne, kai sallar raka'a biyu, salatu annabi, istighfar, la ilaha illallah. In an gama aikin istighfar, salatu annabi, la ilaha illallah. Idan kuma ba lokacin sallar nafila ba ne, to ka tabbatar da alwala a jikinka. Wannan in dai an yi shi, alfarman manzan Allah za a ga abin mamaki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wa salam, na barku lafiya.